A wajen sarkin Morocco na wannan lokaci, Maula Suleiman, aka kira malaman wannan ƙasa kakaf, aka tara su, suna ɓangare ɗaya, Shehu Tijjani Abul Abbas yana ɓangare ɗaya. Aka ce wannan bawan Allah ya rantsuwa mata shi ta saku, amma malamai sun ba da fatawa da cewa lalle ta saku, saboda babu wanda ya san ɗan aljanna in ba Allah ba. Amma kai an ce ka ce mata ta ba ta saku ba, ni an hujjar ka, da wani dalili kake da shi? Yace ina da hujja, Alƙur'ani shine hujjata, da shi na dogara na tabbatar da wannan ɗan aljanna ne. Aka tambayi duk malamai, suka ba da hujjoji, suka ce Imamu Malik radiyallahu ta'ala anhu da kansa ya ce ko da Umar ibn Abdul Aziz, wannan sarkin adili, baka isa ka ce ɗan aljanna ba ne, sai dai ka ce muna zaton mai ɗan aljanna ne. To balle wani mutum yanzu kawai ce wani ɗan aljanna ne, wannan ba zai tabbata ba, saboda haka mata shi ta saku. To Tijjani ce mata ta ba ta saku ba, yana da dalili. Kowa yana son kuɗi, ba wanda bai so. Bawan Allah nan ya tsinci kuɗin nan shi kadai, daga shi sai Allah ya gansa. Da ya ɓoye kuɗin nan sai ya ci su halan malak a ganin ido, amma ya ƙi cin kuɗin nan, ya yi ta cigiya, ya yi ta cigiya har ya ga mai kuɗin nan. Saboda haka ya ba abin da yake so, don yana tsoron tsayawa gaban Allah ranar tashin kiyama. To Allah yana gaya muna: wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ji tsoron tsayawa gaban Allah ya ƙi bin son zuciyarsa, to wannan haƙiƙa makomarsa aljanna. Ta nan Shehu Tijjani ya hujjace dukkan malaman zamaninsa, wanda kowa da kowa ya yadda da wannan hujja mai yanke mai jayayya. To saboda haka ɗariƙar Tijjaniya ita ce ɗariƙar Alƙur'ani, ita ce ɗariƙar sunnan manzon Allah. Haka Maulana Shehu Ibrahim ya rayu akan wannan hanya da wannan tafarki da wannan umarni na Shehu Tijjani cewa ku je ku karanci Alƙur'ani da sunnan manzon Allah domin ku zama duk abin da za ku yi, za ku yi shi ne da hujja. Maulana Shehu Ibrahim shi ma ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 7, ya zama malami a zo gani a duk duniya yana ɗan shekara 21 har ya fara talifi, wanda a nan yake cewa walibani 21 sana ma'aziratun maqbulatun mustahsana. Kamar yadda kuma mai gabatarwa ya faɗa, Maulana Shehu Ibrahim ya cewa wal faltaj'alan hifza kitabika al-karim karamati ila liqa'ika al-azim. Ina roƙon Allah ka sanya hadda Alƙur'ani ya zama ita ce babbar karamar da za ka girmama ni da ita zamani na, ‘ya'yana, almajiraina, mabiyana su zama makaranta mahaddata Alƙur'ani mai tsarki. Wanda ta wannan hauzi ne Maulanmu Shehu Ibrahim ya ba da kyakkyawar tarbiyya ga mabiyansa a duk inda suke faɗin duniya, wanda suka ba abin da suke bayan sun gama karatun ilimi kowane iri, suka tare a wajen Shehu Ibrahim a ƙasar Senegal, suka karɓi ilimi na sanin Allah. Wato bayan kayi karatu na takarda, ka san natijar karatun, kakkaɓe wanke zuciyarka ga duk wanda ba Allah ba, ya kasan ba mai yi, ba mai basuwa, ba mai hanawa, ba mai kashewa, ba mai rayawa. In ka samu Allah, in ka rasa Allah. Haka ya tarbiyyanci mabiyansa baki ɗaya, wanda alhamdulillah daga cikin manya-manyan sahabban Shehu Ibrahim wanda suka yi tare da Shehu Ibrahim a faɗin duniya a gabansa a Madinatu Kaula akwai maulanmu Abul Barakati, wanda wani mawaƙi ka cewa ganji uban larai kana shan sassaƙa, amma sai tohonka kake baba Balarabe. Shehu Balarabe radiyallahu ta'ala anhu, wannan namu na Gusau da Shehu Balarabe na Jega.
Sun karɓi abin da suka karɓa a hannun Shehu Ibrahim. Ƙarshen saduwarsu zai sallamo su, ya ce ibnuli madarasatal Qur'an, ku je ku karanta mini, ku gina mini makaranta ta Alƙur'ani, wanda Maulan Shehu Balarabe suka zo suka assasa wannan makaranta a garin Jega, wanda daga nan Shehu Balarabe na Jega ya rasu, na Gusau ya taso ya dawo Gusau da izinin Shehu Balarabe na Jega. Kamin rasuwa ta aka zo aka assasa aka kafa wannan alkhairi wanda yake yau gashi nan kamar yadda mai gora yake faɗa, koginta ya ambulo daga ƙarƙashin ƙasa duk ya mamaye ko ana baya nufin ya tsaya. To faila Shehu Ibrahim, wannan zawiya, wannan Hizbun Rahim ta mamaye ta game duniya, falillahi alhamdu. Saboda haka Maulan Shehu Balarabe radiyallahu ta'ala anhu ya jibinci Alƙur'ani tun kamin saduwa ta da Shehu Ibrahim. Allah ya jarrabai da abu biyu: karatun Alƙur'ani da lizimtarsa dare da rana da salati ga manzon Allah. Wanda shehi ya rasu da aka yi ƙididdigar saukar da yawa ƙur'ani, ya yi saukar ƙur'ani kusan 2000 kamin komawa shi ga Allah. Haka ya tarbiyyanci almajiransa, haka ya assasa wannan makaranta akan tsoron Allah da ikhlasi. To ashe wajibinmu ne mu gode ma Allah da Allah ya sanya mu cikin zurin maraya wannan alkhairi, wannan turas wanda yake an gade shi tun daga manzon Allah da sahabbansa Shehu Tijjani da sahabbansa Shehu Ibrahim da sahabbansa Maulanmu Shehu Balarabe da manya-manyan sahabbansa irin Amidul Madrasa na farko Maulanmu Shehu Malam Murtala radiyallahu ta'ala anhu da Shehu Malam Mai Nasara. To wannan alkhairi ya zama wajibi mu gode ma Allah akan wannan ni'ima. Maulanmu Shehu Balarabe a tafsirin in shakartum la'azidannakum, in kuka gode ma Allah, Allah ya rantsuwa ce zan ƙara muku. Yace ma'anar shi ka duba inda ni'ima ta fito ma ka girmama wannan janibi. A nan ina son jawo hankalinmu mu duka, ammatan wa khasatan ɗaliban makaranta, musamman ma'addatan Alƙur'ani da makaranta Alƙur'ani. Wannan taro da muka yi da zimmar buki da taya ku murna, me yasa muka yi shi? Mun yi shi ne don kun haddace Alƙur'ani ko wasu ku sun sauke Alƙur'ani mai tsarki. Ashe Allah ya girmama ku, ya yi muku ni'ima, ya yi muku baiwa, to ya zama wajibi ku gode ma Allah. Ba godiya ga Allah alhamdulillah alhamdulillah yana cikin godiya. Abinda a hakikanin godiya, i'malu ala Dawuda shukura. Annabi Dawuda kai aiki don godiya ga Allah. To ku gode ma malamanku, ku zama masu da'a ga malamanku, ku zama masu biyayya ga malamanku. Wanda ya karantar da kai Alƙur'ani, ka sani babu wani mai girma sama da shi a wajenka, ko da alfarman iyaye ba ta kai alfarman malami a wajen ɗalibi ba. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha yana faɗa yake cewa ana abdul liman allamani harfan, in sha'a ba'a wa in sha'a istaraqa wa in sha'a ataqa. Ni bawa ne ga wanda duk ya koyar da ni harafi ɗaya na ilimin addini. In ya ga dama ya kai ni kasuwa ya saye ya anshi kuɗi, in ya ga dama ya bautar da ni, in ya ga dama ya ɗiyauta ni, sai yadda ya yi da ni. Sannan wani malami yana cewa ra'aytu haqqal haqqi haqqal muallimi wa awjabahu hifzan ala kulli muslimi, laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatan bi ta'limi harfin wahidin alfu dirhami.
Yace na ga haƙƙi mafi girman haƙoƙa, wato wajibin da ya fi kowane wajibi zama wajibi, shine haƙƙin malaminka wanda ya karantar da kai ilimi, ya karantar da kai littafin Allah. To babu wani wanda adda haƙƙi saman ka kamar haƙƙinsa. Ya ce haƙiƙa malami ya cancanci a bashi dirhami 1000, wato kamar a ce miliyan 1000, saboda koyar da harafi guda da yawa almajirinsa. Amma abin baƙin ciki, abin tausayi, mafi yawa ɗalibanmu a yau za ka iske ɗalibi malamin da yake karantar da shi zai ɗaukai kawai kamar yadda wasu suka fahimci rayuwar addini can ga bakinsu, irin ɗaukar da suka wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi da sako bai da sauran wani amfani can ga bakinsu. To mafi yawa almajirai sun tozarta girma da mutunci da haƙƙin malaminsu. Sannan ku sani, kamata dinu tudanu, yadda kai haka za a yi ma. In ka girmama malaminka, almajiranka za su girmama ka. In ka walakanta malaminka, almajiranka za su walakanta ka. In kana son albarka ga rayuwarka, ka mutunta malaminka, ka girmama shi, ka kula da haƙƙinsa, ka tsaya ka hidimta shi iyaka hidimarka. Ba zan manta ba, lokacin rasuwan Maulanmu Shehu Balarabe radiyallahu ta'ala anhu, rana mai kama ta shekaran jiya, ran Alhamis ƙarfe 9 na dare aka waye gari irin jiya Juma'a aka yi janazarsa. Akwai wani babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, ana ce mai Shehu Umaru Fando Gari, ‘'ya'yansa duka ya kawo su sun zauna a nan, sun karɓi Alƙur'ani da ilimin addini. Bai samu janaza ba. Mun fita mun je masallacin Juma'a, ana fitowa masallacin Juma'a a kan wuri sai muka gamu da shi, ya ce an yi janaza. Sai jazba ta kama shi, ya ce wallahi Shehu Balarabe bai yi mu karatu ba, wallahi Shehu.